أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi, 5 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Ƙwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya saukar da shi domin ya zama haske maganin duhu, ya zama jagora, ya zama fitilla da za ta shiryar da zukata da kwakwale da tunaninnika zuwa aikata abin da Allah yake so yadda da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayyana albarkar wannan littafin a cikin rayuwarmu, ya azurta mu da yin ruko da shi kyakkyawan ruko, rukon da zai taimake mu wajen ƙara bin Allah subhanahu wa ta'ala da bin umarninsa da wanzuwa a tafarkin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam har mu koma ga Allah cikin aminci da salama. Idan ba a manta ba, jiya ba mu gushe ba muna tattauna akan aya ta 9 ko daga cikin wannan sura mai albarka, Suratul Taghabun. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمعكم ليوم الجمع، ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Mun koro bayanai masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da wannan ayar a daidai lokacin da muke ƙoƙarin fitar da fa'idoji waɗanda za su ƙara bayyana yadda ya kamata a tasirantu da ayoyin Allah lokacin da ake karanta su, ba wai a tsagwaron ko kuma gundarin fassara a fassara a wuce ba. Ya za a yi lokacin da kake karanta wata kalma ko wata aya, kake fassara ta, kake fahimtar ta, to ya za a yi ta samar da tasiri a cikin rayuwarka? Ya za a yi ta canza maka wata ɗabi'ar da ka kasa canzawa ko ka kasa gyarawa? Wanda wannan su ne rukunai ko mahanga mai nisa mai zurfi ta wacce ta shafi tadabburin Ƙur'ani da tasirantuwa da shi. Mun tsaya a daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halicce ka, shine ya kewaye ka da ni'imomansa mabambanta, shine ya maka 900 ko Fiye da haka ta sha taran ta arziki. Yake kulawa da rayuwarka, amma kuma duk da haka idan kai masa ba daidai ba, kai ka saba masa, to idan ka koma ka nemi rahamarsa da gafararsa kuma sai ya karɓa. Kamar yadda Allah ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah subhanahu wata'ala yake cewa tabbas ni, inji Allah, laghaffarun mai yawan gafartawa ne gawa ne liman taba, ga wanda ya kyakkyawar tuba ya koma gare ni, inji Allah, ya yi ƙoƙarin samar da sabon faifai na rayuwarsa da goge abin da ya aikata mummuna na jiya da shekaran jiya. Liman taba wa amana, sannan yayi kyakkyawan imani, wa amila salihan, sannan ya aikata aiki na ƙwarai, thumma ihtada, sannan ya samar da kyakkyawar shiriya a cikin rayuwarsa. Kaga wannan bishara ce Allah subhanahu wata'ala yake mana na rahamarsa da jin kansa da tausayinsa. To sai muka ce a daidai wannan gabar abin da za mu koya, ko daga cikin abin da za mu koya, shine mu koyi siffar rahama da jin kai a tsakaninmu. Idan wanda shi ya sa maka numfashi, shi yake baka abinci, shi ya baka gani, shi ya baka ji, shi ya baka damar ka ɗaga hannunka ya motsi, kafarka ta yi tafiya. Idan ka masa ba daidai ba kuma idan ka koma gare shi ka nemi gafararsa, zai karɓi tubanka ya maka gafara. To ina ga wanda shi abokin rayuwarka ne, tare aka yi muku ni'imar, shi ma yana kewaye ne da ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan jumlar sai ta koyar da kai yadda za ka riƙa kau da kai akan kuskuren masu kuskure, musamman idan suka yarda cewa sun maka ba daidai ba, suka nemi afuwarka. Mun ambaci cewa mutum ƙimar shi tana bayyana da martabarsa tana ƙaruwa a cikin mutane duk lokacin da ya siffanta da siffar rahama da tausayi da jin kai da kau da kai akan ba daidai ɗin da abokanan zamansa suka yi masa ba. Tabbas yana ƙara kima. Hasali ma wanda ya yi masa ba daidai ɗin ba, idan wanda ya maka ba daidai ba, idan ka lulluɓe shi da afuwarka da rangwamanka da kau da kai, sai ya zama sarkinka, sai ya zama yana jin nauyinka. Saboda me? Saboda afuwarka da rangwamanka gare shi. Wannan shine abin da ya faru da Annabi Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa lokacin da ya ce da su la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim. Ay la ta'yira lakum. A wata fasaran ta malamai, la azkurukum bi dhanb, bazan ambace ku da wani mummunan abu da kuka yi mun ba. Me ke tabbatar da wannan? Lokacin da iyayensa suka zo aka shigo gari, yake bitar jiya da shekaran jiya abubuwan da suka faru da shi. Ai kaga bai ambaci cewa ya faɗa rijiya. Me ya ce? Wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Yace lalle Allah ya kyautata min, ya mun 19 ta arziki, idh akhrajani min as-sijni, lokacin da ya fitar da ni daga kurkuku, wa jaa bikum min al-badwi, ga wata ni'imar ma da ta karu, ya sanya kuka zo lami lafiya daga ƙauye kuka dawo birni. Min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaytan ya yamutsa hazan alaka da zumunci tsakanina da ɗan uwana. To abin tambaya, kafin ya shiga kurkuku ba sai da ya shiga rijiya ba? Ko? Abin tambaya na biyu, da shiga rijiya da fadawa rijiya da shiga kurkuku, wanne ya fi zama masifa da bala'i?
Rijiya.
Wanne ya fi kusa da mutuwa?
Rijiya.
To ashe inda ba din kar ya sosa zuciyarsu ba, abin da ya fi kamata Yusufa ya ambata sai ya ce wa qad ahsana bi id akhrajani min al-bi'ri Waja'a bikum wa akhrajani min as-sijni ko waja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga shi. Amma sai ya deleting wancan page din completely. Saboda me? Idan ya ambaci cewa ai ni'imar Allah ta gama haɗuwa a kaina, daga cikin ni'imomin shine ya fitar da ni daga rijiya, sai su tuno, sai su ji ba daɗi. To sai ya aje wannan shafin gaba ɗaya. Wannan yake tabbatar maka da maganar da ya faɗa jiya da ya ce la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu. Har wasu malaman al-waqf wal ibtida suke kasa wannan ayar da fitar da wasu fa'idoji, su ce la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum, ko kuma la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Ga ma'anoni nan, ga sunan, sai yawo suke, sai inda ka zaɓo. Irin wannan afuwar da karamci ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, shugaban masu karamci, ya yi ma Ƙuraishawa lokacin da ya ce ma za ta gunnuna anni fa'ilun bikum. Ga Ƙuraishawan nan a cikin yanayi na wulaƙantuwa, suna sa ran a yi musu afuwa, suna sa ran a kau da kai akan abin da suka yi bayan jiya da shekaran jiya su suka dinga auna ma muminai kilo barkatai na rashin mutunci. Annabi sallallahu ya kalle su ya ce, me kuke tunanin zan muku? Sai suka ce khairan, khairan ma suka fara faɗa. In ka san larabci mai zurfi za ka gane dalilin da yasa suka ce khairan. Ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum. Kawai khairan, ba su ce na zunnu kaza kaza, nahtasibu kaza, a'a, khairan kawai. Sai suka ƙara da cewa akhun karimun wa Ibnu akhin karim. Ai kai tsatsan masu karamci ne, kai ma ɗan mai karamci ne. Saboda haka a gidanku ba a san wani abu in ba karamci ba, kuma abin da muke sa ran kai mana kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mene? Ilhabu fa antum mutlaqa. Waje an sake ku. A lokacin da sauran sahabbai suka cika da mamaki, ga dama ta samu da za mu rama, to ya za a ce kuma a tafi su tafi an bar su? Wannan shine karamci. Duk lokacin da mutum yake munana maka kake kyautata masa, manzon rahama sallallahu yake cewa kamar kana watsa ma fuskarsa rairayi mai zafi ne. Shi yasa ɗabi'a ko siffar afuwa da kau da kai siffa ce daga cikin siffar jarumai. Rago baya yin afuwa. Yawwa, jarumi al-muqtadir yana da yadda zai yi, sai kuma ya yi afuwa. Wannan ita ce ma'anar rangwame da kau da kai akan laifin mai laifi. Jiya na ce a tuna min kissa, kuma an tuna min, Allah saka da alkhairi. Kissar da take nuna yanayin yadda afuwa takan mai da mutum sirikin mutum, har ta kai shi saboda afuwar da aka yi masa kawai ya fashe da kuka saboda ya rasa yadda zai. Akwai wasu bayan Allah guda biyu, wa da ƙani, waɗanda suke ƙasar Saudiya. Mahaifinsu a ƙasar, a garin Qasim suke, can garin malamai kenan ko ƙasar Saudiya, a garin su Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kansa. To mahaifinsu ya rasu, da ya rasu sai ya bar musu gado. To daga cikin gadon da ya bar musu akwai wasu fulotai manya guda biyu. Plot na farko na ƙasa yana kan hanya a waje mai kyau fuska. Plot na biyu yana cikin anguwa, ba fuskar hanya ba. To, babban wa kenan, wan kenan, sai ya ce ma ɗan uwansa, manyan mutane ne duka, suna da ‘ya'ya, sai ya ce wani fuloti ka fi so ka zaɓa? Kaga adalci kenan, din ma kada a ce wai sai an zo an yi value, an menene, an kimanta da sauransu, evaluation da sauransu. Sai ya ce gaskiya na fi son ta kan hanya in za ka ban dama.
Sai babba, kaga babba babba ne, sai ya ce hiyalak, ka ɗauki wacce take kan fuska, a very strategic place. Sai ya ce ni kuma zan ɗauki wacce take cikin anguwa. To din ka gane man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Duk sanda kai karamci, ka kai abu dan Allah, watan wata rana sai Allah ya biya ka. Man yaf'alil hasanati Allahu yashkuruha, la yadhhabu alkhairu bayna Allahi wan nas. Duk wanda ya kirki, to Allah zai karɓa da hannun dama, zai yi godiya. Ai aikin alkhairi baya tozarta tsakanin yabon Allah da karɓawansa da kuma yabon mutane. Ana nan, ana nan, sai mutanen anguwa suka zo suka sami yaya wanda yake da floti na cikin anguwa wanda bai kai darajar na kan hanya ba ke. Suka ce da shi, mun ji an ce wannan filinka ne, da Allah muna roƙon alfarmar ka siyar mana. In siyar muku, me za ku yi da shi, kuma nawa za ku biya? Suka ce to sun riga suna sa ran ba lallai ya siyar ba, sai suka ba ta kima da yawa, suka ce za mu siya riyal 500,000. Riyal 500,000. Yawwa. Riyal 500,000 kana magana miliyan 200 da wani abu yanzu. Sai ya ce to me za ku yi? Suka ce wallahi masallaci ne a kusa da filinka, muna so mu yi gidan liman da gidan lada. To kuma ba yadda za mu yi, muna so ya zama mujawir, ya zama mulasik, manne da masallaci. Ce ah, ya yi dariya ya ce to ku ne kuke neman lada, ni ba na nema. Ce wallahi ba zan siyar ba. A sai dai in ba ku fi sabilillah. Sai ce amma ku bani sati ɗaya, zan yi tunani sai in ba ku takardu da duk abin da ya kamata. Amma yanzu dai mabda'iyyan yanzu na sallama muku kuma ba siyarwa ba. Suka ce in ko haka za ta faru, muna maka godiya sosai, din 500,000 ɗin nan sai mu ƙara laftawa a cikin aikin gidan liman da za. Zan so in ga gidan liman da zai ce miliyan 100. An kula da wannan liman. Ba liman ga naka ake yi ba, a'a, liman nan ne naka. Yawa, da bambanci, liman ga naka ɗan tarfa ne, amma liman nan ne naka. Yawa. To sai gogan naka ɗan uwansa ya ji labari. Yanzu balon da ƙimar da aka ba filoti na cikin anguwa ya ninka wancan filoti na kan hanya. Ya zo ya samu ɗan uwansa ya ce to gaskiya in haka ne, tunda dai kyauta za ka bayar, ni ka ban mun wannan na cikin anguwar don in karɓi 500,000 ɗin nan. Yawwa, kai kuma ka koma wancan na kan hanya. Sai ce ina, ai wannan ya riga ya zama na Allah. Ya yi juyin duniyar nan da shi, wallahi ya ƙi yarda. Nan da nan cikin hanzari ya ɗauki takardun fili da komai ya miƙa musu. To fawajada alaihi akhu, sai ɗan uwan shaiɗan ya zunguri zuciyarsa, sai ya fara gaba da ɗan uwansa. Kamar wasa, kamar wasa, sai abu ya fara muni. Duk ranar Juma'a dama sukan ɗaya yakan kwashi ‘ya'yansa a je gidan wannan a ci abinci a yi fira, sati mai zuwa a je gidan wancan. Ƙoƙarin sai ya fara idan an zo aka taru sai ya ɗauke wuta, ba network, ba magana kwata-kwata. Yara da ‘yan uwa a yi ta fira, amma magana da shi da ɗan uwan dai ba zai yi ba. Wallahi a haka wata ɗaya, wata biyu, har sai da aka kai shekara kusan 7 zuwa 8. Yayan nan ya yi juyin duniya su fahimci juna, amma ƙanin ya yi. Kuma kaga bai gairi haƙ, bai da gaskiya. An riga an raba. Saboda haka wannan nawa ne, na nemi yardar Allah, na nemi aljanna, me yasa zaka shigo haƙƙina? Amma din ka gane yadda shaiɗan yake. Ana haka Kwatsam sai Allah ya jarrabi ƙanin nan da wata mummunar cuta. Cutar har ta yi sanadiyyar ɓata kidney ɗinsa. Aka zo ana neman wanda zai yi masa tabarru'i. Tabarru'i ma'ana wanda zai ba da ya sacrificing ko da ya bashi kyauta. Aka dinga bugawa gabas da yamma, kudu da arewa, a samu. Wata rana sai ciwonsa ya yi tsanani har aka kai shi asibiti. Sai ɗan uwan ya ji. Da ya ji, sai ya je ya samu likitoci ya ce, "To, ina so in ba ɗan uwana ɗin nan kidney, ƙoda, amma da sharaɗi ba na son ya sani ko ‘'ya'yan shi su sani. Kawai ku ce wani fa'ilu khair ne ya ji labarinsa ya zo ya bashi, ma'ana wani mai neman lada." Bayan shekara 8 ya ɗauke masa, ya ɗauke zumunci da shi. Ana nan aka zo aka shiga aka yi aiki, aka cire ƙoda, aka yi komai. Bayan an yi masa dashen ƙoda ya farfaɗo ya dawo, tambaya ta farko yana so a yi masa alfarma a nuna masa waye ya bashi kyautar ƙoda. Sai aka ce za ka gan shi, bari ka ƙara warkewa. A daidai wannan lokacin shi ma ɗan uwan yana asibitin yana jinya. Ba su sani ba, da babu alaƙa. Yana kwance a gadon asibiti, sai aka zo aka same shi aka ce, "To, nan da lokaci kaza wanda ya baka kyautar ƙoda zai shigo." Sai gashi an shigo da shi da alamar cewa shi ma dai an masa fiɗa ga abin nan ɗin likitanci ko likitoci tare da shi da sauransu. Yana ganinsa sai jikinsa ya fara kyarma da karkarwa, ya ruɗe. Sai yana cewa, "Da gaske shi ne ya bani kyautar ƙoda?" Da gaske. Sai ya fashe da kuka fanhar. Sai ya shiga wani yanayi na abin nan zagwanyewar laka wanda ba zai ma iya magana ba, ba zai iya zama ba, saboda tsabar abin da ya same shi na jin kunya da jin nauyi, wanda wannan yake fassara hadithin manzon rahama sallallahu alaihi, ka annama tusiffuhumul mal, hadithin Hudhaifa, hadithin Nu'man, sai kamar kana watsa musu rairayi. Wannan kissa na bayan Allah nan sai da ta zama hadithun yuzkar fil majalis, sai da ta zama kissa ana nakalto ta ana ba da ita a cikin majalisai, saboda karamcin wannan dan uwa da kuma lu'umci da rashin ta'ido da shi wannan yake da shi, har akan abin da za a nemi yardar Allah, bayan kuma haƙƙinsa ne, nashi ne, bai da haƙƙi. So kamar haka ko fiye da haka shine yake samun a mutum wanda ya karamci da kuma wanda yake karɓan karamcin idan an yi, wanda wannan yake nuna maka dalilin da yasa Allah ya maka wasiya da cewa khudil afu wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin. A cikin rayuwarmu ta aure mu siffanta da wannan karamci na afuwa. Matarka ta yi ba daidai ba, ka kau da kai matuƙar ta gane ta yadda ta yi kuskure. Ke ma an miki ba daidai ba, kada mutum ya ce ai an ƙulla kenan har illa ma sha Allah. A'a, a yi afuwa tsakanin abokai, tsakanin maƙwabta, mu siffanta da wannan siffa ta afuwa, za a samu sauƙi, za a samu jin daɗi, za a samu walwala. Lamma afautu walam ahqid ala ahadin arahtu nafsi min hammi al'adawati. Ko haka Shafi'i yake cewa lokacin da na fahimci martabar afuwa, sai na yi kaina nasiha cewa ba zan taɓa ƙullatar wani a zuciyata ba. Da na yi haka, arahtu nafsi min hammil adawati, sai na hutar da kaina daga ƙulle-ƙullen baƙin cikin gaba da adawa tsakanin mutane. Yanzu mu wata adawar tamu ta kasuwanci ne tsakanin 'yan kasuwa, wata adawar ta siyasa ce, an ja layi saboda siyasa sai a yi ta rikici, a riƙa ƙulla gaba. Wata gabar, wani ƙullin a tsakanin kishiyoyi ne guda biyu kawai, saboda wannan Allah ya mata baiwa kaza, wannan ko ba ta da shi, shikenan sai a fara gaba, a dinga Jefa ma juna kibau na adawa da baƙin ciki, har ma a kai kila da a kai ga tsafe-tsafe. Wannan masifa ce. Mu yi ma kanmu wasicci, wasiya da yin rangwame da afuwa da kau da kai akan kuskuren mai kuskure idan an yi, da ba da afuwa da ba da hanzari. Allah ya azurta mu da wannan ɗabi'a, ya kare mu daga munanan ɗabi'u.
Amin.
Ga dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bishara da shi: wa man ya'mal wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi ko nukaffir anhu sayyi'atihi. Mun manta ba mu ambaci waɗanda suka karanta da nunun ba. Nafi da Ibn Amir da Abu Ja'far su ne makaranta da suka karanta da nukaffir anhu sayyi'atihi wa nudkhilhu. Sauran makaranta kuma sun karanta da yawo. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi. Jama'a, duk da wannan rahamar ta Allah, da wannan jin kan, da wannan busharar na ta wa rahmati wasi'at kulli shay, to amma fa akwai wasu daga cikin bayin Allah waɗanda ba za su samu wannan kankarewar zunuban ba. Akwai waɗanda ba za su shiga cikin afuwar Allah ba. Su waye? Su ne waɗanda ba su tabbasa samar da sharaɗan can guda biyu ba. Saboda sharaɗin gafara, sharaɗin kankare zunubai, an alakantar da wannan sharaɗin ne da sharaɗin farko, shine imani da aiki na ƙwarai. Saboda haka idan wani ya samu tasgaro a imaninsa, imanin ya zama ba ɗan asali ba, to kar ya ɗauka zai samu rahama ko rangwamen Allah, ba zai yi ba. Ƙaramin misali kuma babba shine wanda ya yarda da boka yake gaskata shi, wallahi ba zai shiga cikin wannan kankarewar zunuban ba. Wacce take zuwa wajen wani boka ya mata ƙulle-ƙulle ba ta cikin da'irar musulunci, ba za ta samu wannan abun ba. Wa man yu'min billah wa hiya ma amanat billah, ta imani da Allah ba. Abinda ake nufi da imani da Allah shine ka yadda da cewa shine abun bautawa da gaskiya shi kaɗai, ka yadda da cewa haƙƙinsa ba yadda za a fuskantar da shi zuwa ga waninsa, ka yadda da cewa shine mai azurtawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine, shine, shine. Wannan shine imani da Allah. Wanda kuma ya tattara ina shi ina shi ya zube a gaban boka, da wace manufa ya je? Ya je ne domin a taimake shi. Haka suke cewa muna son taimako. A ɗauki abin da ba wanda zai iya yi sai Allah a kai ma wani Allah ana neman ne. Kuma a kan hanyar da za a yi wannan abin sai an yi fito na fito da Allah. Za a kashe jinjiri, za a yanka shi, za a yi kaza, za a yi tsubbace-tsubbace, za a birna jaki a nan ɓangaren, za a yi kaza, za a yi kaza, za a samu ɓera baki fari mai da sauransu da wanda yake wannan wai har yanzu yana tunanin yana da rabo a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi bai da shi. Wallahi alazim bai da shi. Yadda kake jin maganan nan take fitowa baka shakka, haka abin yake, babu shakka. Babu shakka. Daga ina aka samu wannan? Daga inda aka ce maka ka nemi aljanna a Qur'ani kenan. Daga baki mai tsarki na manzon Allah sallallahu alaihi shi ya tabbatar da wannan. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa tunasar da juna, musamman mata ko wasu daga cikin mata, musamman wasu daga cikin 'yan siyasanmu da suke neman mulki. Mu ja hankalinsu, mu tuna musu cewa Allah ke ba da mulki. Ba ka buƙatar sai ka je wajen wani ƙazami din ya maka ƙazanta ya raba ka da Allah. Ba kya buƙatar wai din ki samu fada ki kanannaɗa zuciyar mijinki, wai sai kin je wajen wani datti ya miki aikin datti. Abinda zai baka mamaki, kamar yadda malamai suke cewa, duk mutumin da ya bar Allah bayan gaskiya ta zo masa, sai ka ga tare da shi akwai wata tawaya ta hankali da hangen nesa. Wallahi, me ke tabbatar da wannan? Wannan mashiriritin da za a je wajen shi, kana zuwa wajen shi ka gan shi cikin datti, ka gan shi cikin ƙazanta. In kuma ɗan birni ne na zamani yanzu, don akwai 'yan birnin ko, A daidai lokacin wai sai ka je na cewa ka kawo kaza ka a to wanda zai yi kaza kuma sai ya nemi a kawo kaza. Ina hankalin yake? Kuma kana nan sai ka ji an ce wata rana bai da lafiya, kana tare da shi sai ka je atishawa, kana tare da shi ka je hamma, kana tare da shi ka ji an ce yana jin bacci. Me bambancin ka da shi kenan? Din ya zo ya maka wani surkulle, ya maka kaza, rufa ido, ya abin nan, ya zo yana zuwa gaban ka sai ka ga kai ya koma can, wuya ya koma can. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'an. Tun shekara 4000, 5000 an ba da labarin wannan, an gama. So it is not, ba abin tattaunawa ba ne. It is not an issue to discuss, ba wani sabon abu ba ne. Ga saharatu Fir'auna can sun yi abin da ya fi wannan. Saboda haka imaninka ka taskance shi, ka kare shi. In ana faɗan wannan topic ɗin, wanda bai yi sai ya ɗauka kamar kasuwar wannan masifar ba ta ci, tana ci. Kullum a cikinta ake. Zai wuya kai awa 24 in kana harkan fatawa ba a tambaye ka ko ka ji an ce a kishiya wancan an mata kaza, dan Allah ina fama da kaza, wannan kaza ana yi. Akan duniya shirme, tarkace, ƙazanta wacce ba ta da kima. Me ne a duniyar nan wanda ya kai kimar ya raba ka da Allah wajen ka same shi? Mulkin shirme, zuciyar mijin shirme. Mun gane? Wasu kuma akan ‘ya'ya ake yi. A ‘ya'yan wance sun fi ɗan alamar za su samu brighter future, za a samu haske. Ita ko wannan ‘ya'yanta tana ganin kaza, to bari a sa musu hannu, bari a dankwafa kwakwalwarsu, bari a haka suke faɗa. Sai ta je ta gama ƙulla 19 ta tsiya, ta gama, sanda take tunanin cewa za ta waigo ‘ya'yanta su samu hasken, sai Allah ya ɗauke ‘ya'yan gaba ɗaya su bar duniya. Kuma wanda yake wannan mummunan aiki na tsafi, da lokacin da zai bar duniya da zai baka labarin masifar da yake gani, wallahi da ba wanda zai ƙara tsafi tsaface a duniya. Saboda duk wata masifa, duk wani bala'i, duk wani narko na azaba sai ya gan shi, saboda ba imani tare da shi, ba imani. Ba wai mai yin ba, a'a, ka je mutum ya je wajen shi kawai ya ba sallah kwana 40. Saboda haka bakin rijiya ba wajen wasa ba ne, ba a sakaci da wannan. Mata da suke ruɗuwa, a wane ai addu'a zai bayar, wane kaza, waye ya sanya shamaki da katanga tsakaninki da mahaliccinki, tsakaninki da shi, ki kife ki sujada ki kuka ki faɗa ma Allah. Waye ce sai kin haddace wani lafazi na addu'a, ga wani lafazi da sai wannan lafazin Allah zai karɓa? Ba wanda ya ce haka. In kin zo gaban Allah ki kasa ma magana, ki fashe da kuka, zai fahimci da kukan naki me kike so ki ce.
Allahu akbar.
Kun gane? Akwai lokacin da zaka kasa ma addu'ar, wallahi sai dai kai ta kuka. Annabi Ayyub shi ma ba akwai inda Allah ya ba da labari ba ma addu'ar yayi ba. Wa ayyuba idna da rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Ina addu'ar take? Babu addu'a. Ya Allah, ga halin da nake ciki, amma kai mai rahama ne mai jin kai. Amma baka ji an ce ya ce ya Allah ka yaye mun, babu wannan a nan ayar, domin a nuna maka wani lokacin ma ba sai ka yi lafazin ba. Kai ma Allah fadanci, kai masa kirari, ka fashe da kuka, kai siffanci da zubewar zuciya da kankan da kai a gaban Allah, kuma ka riƙa maimaita lafazin ya Allah ga bawanka wulaƙantacce a gabanka, kai kuma wa anta rabbun karimun ghafurur rahimun. Kana cikin sujada zaka samu natsuwa kamar ma kawai an yi. To sai ka jira, sai ki jira wai sai Sai wane zai miki addu'a, sai wane, sai wane. Duk babu wannan, jama'a. Saboda haka mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu yarda da cewa Allah ne mai yi, Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa. Idan Allah ya yarda kaza zai sauko maka, ba wanda ya isa ya sagale shi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Wallahi al'azim, tunda duniya ta kafu ba wanda ya taɓa samun daidai da kamar wannan biran ko ƙasa da shi ba tare da izinin Allah da ya sare wasa. Kuma ba wanda ya isa ya samu abin da yake kamar biran nan ko ƙasa da shi in ba da abin nan ba. Kuma in ka ga baka samu ba, Allah ne bai rubuta maka. Wa'lam anna al-umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Waye ya ga biran? Waye ya ga takardar da aka rubuta ballantana ya je ya canza? Wannan fa maganan da ake yi kafin ka zo duniya fa duk aka gama wannan lissafi. Ƙwayar shinkafa da za ka ci kafin ka zo duniya, Allah ya san adadinta. Maƙwal nawa na ruwa za ka yi, ƙwayar wake nawa za ka ci, adadin shinkafa, komai. Kana zalika fil kitabi mastura. Da kake jin ana Allah yana cewa inna Allah bi kulli shay'in alim, ai kullu kullu din har da ƙwayar shinkafan da kake ci. Mun fahimta? Saboda haka mu shiga taitayin mu a babin imani, mu shiga taitayin mu a babin tauhidi. Sallah da azumi da hajji da dukkan waɗannan ibadojin wallahi ba su da kima idan tauhidi ya samu matsala. Kuma tauhidi shine the most expensive capital da kake da shi, wanda ba a ɗaga kai, ba a ɗaga ƙafa a kan shi, babu compromise. Sammai da kake gani, annabawa da Allah ya turo, littattafai da aka sako, duka fa an yi ne domin a tabbatar da cewa huwallahu alladhi la ilaha illa hu, shine kadai abin bauta da gaske. Kawai sai a ɗauki haƙƙin Allah a kai ma wani a lungu a anguwarku, mashiriri shi tarkace, kana ganin shi shi ma yana neman agaji. Irin waɗannan su ne Annabi Nuhu ya kalli mutanensa ya ce ga su nan ku tattaro min dunihi fakiduni jami'an, ku je ku tattaro kwansu da kwarkwatansu waɗannan masu tarkacen shirman su zo a yi min makirci, ni kuma in koma in kafe in zube a gaban Allah mu zuba. Kar ku ɗaga mun kafa, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ana haka sai ka ji wani an ce wai baya sallar la'asar. Me dalili? Saboda boka ya ce masa kar yayi, din in yana yi kuɗinsa ba zai taru ba. Wallahi jama'a akwai su, ba labari ba ne. Wani an hana shi sallar jam'i saboda kada kaza ya same shi, in dai kana so kar kaza ya same ka, ka daina sallah a cikin jam'i. Wani asuba aka hana shi, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Ta yaya al'umma za ta ga daidai lokacin da a cikinta har yanzu akwai masu wannan shiririta? Saboda haka imani idan Allah ya azurta ka da shi, ka gode ma Allah, kuma ka ƙara kewaye shi da wasu katangu na ƙarfe, zubar alhadid, wanda ba yadda za a yi wani ya farauci imanin ka ballantana ya masa tasiri. Allah ya azurta mu da kyakkyawan imani.
Amin.
Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mun yi bayanin jannat. Waɗannan anhar ɗin ƙoramu da Allah subhanahu wata'ala ya ambace su a nan, su ne aka yi mana sharhin su a cikin matsalul jannatin lati wa'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, ƙorama ta madara ko nono, ƙorama ta zuma, ƙorama ta
min labanin khamrin
giya ko ladhatin lisharibi.
Da wasu ƙoramun ma wanda ba a ba mu labari ba. Saboda haka idan kana san rahamar Allah da jin kansa, kana so ka samu wannan tagomashin da aka ba da labari, to abu biyu kawai za ka yi: wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan. Kuma daga cikin rahamar Allah jama'a, idan aka sami imani, aka samu aiki na ƙwarai daidai gwargwado, to gibi da deficiency da aka samu sai Allah ya kawo, sai Allah ya cike maka. Shi yasa a Allah subhanahu wa ta'ala sai ka ji yana ta maimaita maka cewa shi ne gafara ne, shi ne rahama ne, shi ne jin ƙai ne, domin a nuna maka cewa kusa kake da jin ƙan, matso matso mana, matso matso mana. Bonanzar rahamar nan ake yi, kai ka ce kawai ga ta nan kowa ya ɗauka ya tafi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa hamim ko tanzilu min Allah al-aziz al-alim ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb shadid al-iqab bi at-tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Ka duba abun mamaki a nan. Ghafir adh-dhanb, Allah ya gafarta zunubai, wa qabil at-tawb, mai karɓan tuba ne, shadid al-iqabi, mai tsananin ukuba ne, dhi qawli, mai yawan kyauta ne, kyautar da kana ganinta saboda yawanta ba za ka iya godiya a kanta ba, saboda ta wuce harshen mai godiya, shine the qawl. To in ka duba za ka ga lafuzza guda huɗu aka ambata, amma ukun gaba ɗaya suna da alaƙa ne da jin ƙai da rahama da tausayi. Ghafiri dhanb, mai gafarta zunubai, wa qabilit tawbi, mai karɓan tuba. To din kada wani ya shantake, kada ya ɗauka a'a sai aka ɗan saka aka sa aka ɗan sa abin nan saƙaya a shadidil iqab, sai aka ƙara komawa bi tawl. Idan kana so ka ƙara gane sharhin waɗannan kalmomin na ghafirid dhanbi wa qabilit tawb, ka ɗan je gaba kaɗan. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد كذبت كذا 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 كذا. Sai Allah ya ce har aka gangaro alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. الله أكبر. Wallahi duk lokacin da na ji waɗannan ayoyin sai jikina ya mutu, sai na ji na ƙara san Allah. Zuciyarka ba ta da na yi sai ta so Allah idan tana jin waɗannan ayoyi. Me waɗannan ayoyin suke nufi? Ya koma ma karatu. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana maka siffofinsa, wasu daga cikin siffofinsa, ya ce shi ne ghafirul zambi, shi ne ƙabilin tauri. An baka satar ansa, in ka tashi addu'a an jima ka ce ya ghafirar zambi wa ya ƙabilin tauri, amma kar ka ce wa ya shadidal iqab. Mun gane? Waɗanda suka san addu'a, akwai addu'ar da suke nan ce Allahumma anta ghafirul dhanb wa qabilut tawb wa ana abduka al-mudhnibu al-muqassiru al-asi. Ya kaji, ya Allah kai mai gafara ne, ya Allah kai mai karɓan tuba ne, ni kuma bawanka ne mai yawan zunubai mai sakaci, Allah kai mun gafara. To da Allah ya faɗi waɗannan siffofin, to ƙila mai sauraro yana buƙatan sharhi. Me ake nufi da yawan gafarar Allah? Me ake nufi da karɓan tubansa? Karɓan tuban bayansa idan sun yi ba daidai ba.
A gaba, a the same sura, a the same page, a pejin gaba, sai Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsh. Allah yana da wasu mala'iku na musamman, mala'ikun da suke kusa da wasu suka fi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala kusanci na waje, su ne hamalatul arsh wa alkarubiyun. Hamalatul arsh, waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah, su ne mala'iku guda huɗu, su ne kuma ranar tashi alkiyama suke komawa guda takwas. Mana ake ƙara huɗu, kamar yadda Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin. Lafazin yawma idin yana nuna akwai wata rana da ba yawma idin din ba, wanda ba su takwas ɗin suke ɗaukan al'arshin ba. Mun fahimta? To su ne hamalatul arsh. Akwai kuma alkarubiyun. Alkarubiyun su ne masu zagaye al'arshin Allah suna ɗawafi. Su ne aka ce wataral mala'ikata hafina min hauli arsh su ma yusabbihuna bihamdi rabbihim. To karatun a nan shine da mala'iku masu kewaye al'arshi da mala'iku masu ɗauke da al'arshi duka meye aikinsu? Me suke yi? Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna ma Allah tasbihi. Meye tasbihi? A tsarkake Allah daga dukkan wata siffa ta tawaya. Meye tahmidi? Tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala dukkan wata siffa ta kamala da cika. Ko me yasa kuma suke ƙarawa da godiya ga Allah? Dalili, wallahu alam, domin kada wani ya ɗauka cewa to ga wasu mala'iku suna ɗauke da al'arshin Allah, ana buƙatar su kenan. A'a, suna godiya ga Allah da Allah ya zaɓe su su yi wannan hidimar, su yi wannan aiki. To wanda ko yake godiya ya nuna ba a buƙatar shi, ba a buƙatar aikinsa. Mun fahimta? Duk ba nan ne nake so mu je ba. Inda mun yake so mu kai mu je shine bayan tasbihin da suke yi, akwai wata ibadar da suke yi. Ibadar ita ce wa yassar alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim ko wa yu'minuna bihi. Akwai fa'ida mu dan same ta kafin mu ci gaba. Wa yu'minuna bihi, a nan yu'minuna bihi ba ana nufin suna imani da Allah ba, a'a. In ka ji mutum ya fassara wannan da imani da Allah, to bai san Qur'ani ba. A'a, wa yu'minuna bihi ay yastaghfiruna Allah wa yahmadunahu wa yusabbihunahu khadi'ina khadi'ina dhalili, shine yu'minuna bihi. Imani a nan suna masu kankan da kai da zubewa da tsananin kankan da kai ga Allah, shine ma'anan wa yu'minuna bihi. To suna cikin wannan. To ga wata fa'idar har wala yau. Wannan yana nuna maka tasbihi da tahmidi da zikiri daidai gwargwadon ƙimarsa, daidai gwargwadon yadda zuciyarka ta zube ga Allah sanda kake yi. Daga ina muka samu wannan? Daga wa yu'minuna bihi. To aikinsu, daga cikin ayyukansu shine wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna neman ma waɗanda suka yi imani gafara. Su ce rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ya Allah, rahamarka da jin ƙanka sun tumbatsa, sun gama komai, iliminka ya gama komai, saboda sun san Allah. Waghfir lil ladina tabu. Ya Allah, ka gafarta ma waɗanda suka tuba suka dawo gare ka. Wattaba'u sabilaka, suka bi tafarkin gaskiyar da kace a bi. Wa qihim azabal jahim. Allah, da yake sun san wuta, sun san irin halittar wuta. Allah, ka musu gafara, kar ka shigar da su wuta. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Allah, ka shigar da su aljanna cikin rahamarka da tausayinka. Dama can kayi alkawari cewa waɗanda suka tuba suka koma gare ka za ka shigar da su. To ya Allah, muna tsanantuwa da rahamarka da jin kanka, kai musu. Wa man salaha min aba'ihim. Duk suwaye suke wannan addu'ar? Mala'iku fa, da waɗanda suke da nagarta daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matayensu ko mazajensu, wa dhurriyyatihim, haka nan da tsatsansu da danginsu. Innaka antal azizul Hakim.
Waqihimus sayyi'at, ya Allah, ka sanya ma zukatansa kyamar sabanka. Kai yanzu kana ma kanka irin wannan addu'a, to ga mala'iku suna maka irin wannan addu'a. Waqihimus sayyi'at, ka sanya ma zuciyarsu kyamar sabo. Wa man taqi sayyi'ati yawma idin faqad rahimta. Ya Allah, duk wanda ka kare shi daga sabo, ka sanya masa kyamar sabo har ya kasance ya nesanta daga saba maka, to rahamarka ta gama taruwa a kansa. Abin da nake so in kai mu gare shi shine, yanzu in ba dan rahamar Allah ba, ba dan ana so a yi maka gafarar ba, ya za a yi a ba mala'iku dama har su riƙa yi maka irin wannan addu'a? A daidai lokacin da kana bacci, mala'iku suna maka wannan addu'a. A daidai lokacin da kake wani zunubi, amma da yake imaninka ɗan asali ne, sai nan aka samu zamiya, to kana shiga cikin da'irar waɗanda kuma mala'ikun da suke ma addu'a.
Allahu akbar.
Har yanzu baka gane rahamar Allah da jin kansa tana da yawa ba. Shi yasa, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah mun gode maka. Mu ci gaba.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirce, kaga su ba a sami imani ba, ba a samu wa man yu'min billahi daga wajensu ba, ba a samu bin umarnin Allah daga wajensu ba lokacin da Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna. Saboda haka suka kafirce mu umarnin Allah. Ba su tsaya nan ba, wa kazzabu bi ayatina, duk wani abin da yake tabbatar da gaskiyar Qur'ani ko gaskiyar manzancin manzara masu salama, ko kuma duk wata ayar da take tabbatar da kaɗaituwar Allah, sai suka karyata ta. Jagorar ayoyi a nan shine Qur'ani. Saboda me? Saboda Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Saboda haka in aka ce ayatina kusa da wan nuri alladhi anzalna, awwalu ma tansarifu al-adhanu ilayhi shine al-ayatu al-qur'aniyya. Ayoyin Qur'ani shine abin da ƙwaƙwalwa za ta fara hararuwa saboda an ambaci Qur'anin a kusa. Amma domin ka cike fa'ida sai ka ce ayatuna a nan ko ayatina a nan, Qur'ani shine farko. Na biyu, duk wani abin da zai bayyana gaskiyar manzancin manzara masu salama ko ya tabbatar da kaɗaituwar Allah ko gaskiyar Ƙur'ani, to duk wanda ya ƙaryata ya shiga cikin wanda za su sami wannan narko. Me zai same su? Ula'ika ashabun nari khalidina fiha, waɗannan su ne ‘yan wuta ma'abota dawwama a cikin wuta, idan sun shiga ba sa fita, babu fita. Wa bi'sal masir, tir da irin wannan makomar. Ko kuma ka ce lallai tabbas makoma ta munana, ta ƙazanta, saboda sun samu kansu su a cikin wulaƙanci. Akwai wata al'ada ta da take bayyana a cikin ayoyin Ƙur'ani, ita ce a duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ‘yan wuta, yana ambata ‘yan aljanna ko a kusa ko a nesa. Duk inda Allah ya ambaci alkawari na ni'imar da ke jiran bayansa na ƙwarai, sai ya ambaci kuma gargaɗi da narkon da yake jiran waɗanda suka saba ma Allah. Duk inda aka yi bishara, bayan nan sai a yi gargaɗi. Haka ne. Wannan jama'a yana daga cikin ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya. Mathaniya ɗinnan, kalmar mathaniya tana da ma'anoni kusan uku zuwa huɗu. Ma'anar da take da alaƙa da nan shine biyuntawa daga tathniya.
Daga thani ko al-awwal wa thani, na biyu. To mathani abin da yuthanna ana kawo shi shi da kishiyarsa su biyu, sai a biyunta ambato. Biyunta ambato shi ne an ambaci 'yan aljanna, a ambaci 'yan wuta, an ambaci gargaɗi, a ambaci bishara da sauransu. Misali, inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in yawma la yughni mawlan an mawlan shay'an wa la hum yunsarun illa man rahima Allah kaza kaza inna shajarata az-zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghli al-hamim khudhuhu thumma subbu fawqa ra'sihi dhu innaka antal aziz inna sai aka ce mene?
Innal muttaqin.
Innal muttaqina fi maqamin Amin.
amin.
Sai aka shiga kuma yan aljanna. Yar uwarta inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfaku fi suri fatatuna afwaja wa futihat as-sama'u fa kanat abwaba wa suyirat al-jibalu fa kanat saraba inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadzabu bi ayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba.
jahannama
Sai aka ce mai inna lil muttaqina mafaza. Wannan shine mathaniya. Sun fahimta? Biyuntawa suna nan da yawa da yawa da yawan yawa a cikin Qur'ani. Kalla inna kitabal fujjari ko da fi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun, sai aka ce can mene?
Kalla inna kitabal abrari.
Ko kaga biyun ta an ambaci al-ashrar, an ambaci al-fujjar, an ambaci al-abrar, an ambaci kaza sauransu. Haka nan zikrul jannati wan nar makamantansu. Ko ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا كذا كذا ونادى ونادى ونادى. كذا أمبتي الجنة أن أمبتي أمبتي خالدين فيها وبئس المصير. Za su dawwama babu fitowa. Daga cikin abin da yake sanya ma ɗan aljanna jin daɗin daɗin da suke ji har ya fi daɗin daɗi shine tuno da cewa makifi na fihi abada, babu fitowa. Daga cikin abin da yake ƙara mai ɗan wuta azabar azaba har ta zama wani kala na azabar da tafi wancan azaba shine tuna cewa babu fitowa. Wahum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Suna kururuwa suna cewa ina ma da za a ɗan ɗaga musu kafa a fito da su. Haka nan wa nadam ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Dan wuta za su kira sunan mala'ika Malik mai kulawa da wuta. A wata kira'ar ya malu, kira'a shadda, ba za su ce ya maliku ba, za su ce ya malu liyaqdi alaina rabbuk ko ya mali liyaqdi alaina rabbuk. Malaman kira'a suke cewa sun kasa faɗan kafin ɗin ne ma saboda hanzari da firgicewa. Liyaqdi alaina rabbuk, za su nemi ma cewa ina ma da za a kashe su, ina haka za su ci gaba da azabtuwa da azabar wuta. To tuna cewa idan an shiga ba fita yana sa mutum ya shiga taitayinsa, ya yi abin da zai samu rangwamen Allah da rahamarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da yardarsa, ya sanya mu daga cikin bayansa masu riƙo da gaskiya har su koma ga Allah.
Amin.
Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah ka kankare mana zunubanmu. Allah, wannan aljannan da kake ambata kake ba mu labarin ta, mun yi imani da ita da cewa akwai ta, Allah ka ba mu.
Amin.
Wuta kuma da kake ba mu labarin masifa da bala'i da fitinar da ke cikinta, ya Allah, mun gaskata ko muna tsoronta, Allah ka kare mu.
Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu.
Amin.
Allah ka ɗaukaka darajar mu.
Amin.
Allah ka azurta mu da samun yardarka.
Amin.
Allah, kamar yadda muka haɗu a wannan waje a wannan yini mai albarka, Allah ka haɗa mu a jannatin firdaus.
Amin.
Allah, muna tawassuli zuwa gare ka da ƙaunar da muke maka, muke manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana rahama. Allah ka yi mana rahama. Allah ka yi mana rahama.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.